Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantse da Allah, ya ce na rantse da Allah ba wanda zai ji labari na kuma ya zama bai yi imani da ni ba sai ya shiga wuta. Ya ce ko ba Yahude ko ba Nasare, dukkansu ko menene, da wanda yake da addini da wanda bai da addini, gaba ɗayansu sai sun shiga wuta. Shi yasa ya ce ajma'i, ba wanda zai shiga aljanna sai mumini kaɗai. Su ne waɗanda can gaba Allah zai yi magana a kansu. To shine Allah ya ce laha sab'atu abwab, ita wannan wutar jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Waɗansu malamai suka ce ma'anan sab'atu abwab ba wai na lamba ba ne, ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka je bakwai. Suka ce wato ana faɗan as-sab'a lidalalati alal kathra, ana nufi akwai ƙofofi daban-daban da yawa. To sai balarabe sai a ce bakwai, ko wani lokaci a ce 70. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Sai suka ce 70 ba dole ya zama iya 70 ba. To haka shi ma bakwai ba na lamba ba ne. Waɗansu malamai kuma suka ce na lamba ne, amma dai ƙofofin wuta in za a ce ƙofa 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 ne, sai suka ce ai ba zai zama bakwai ne kaɗai ba. Kamar yadda aljanna take da ƙofofi da yawa, an fahimta? Duk inda aka zo shiga kowa yana da tasa ƙofar in ya zo shiga. Ai ba ƙofa ɗaya ne kowa zai shiga ba, kowa yana da tasa ƙofar da zai shiga tasin aljanna. To shi ma wuta in wani ya shiga cikin nasa ai ba zai shiga ta wani ba. To kaga abwab nan ya fi ƙarfin bakwai kenan. An fahimta?